الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 91 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 92. Kafin haka ga waɗansu tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana magana ne akan kwanciya a sifa ta rubda ciki, wato mutum ya kifo akan cikinsa ga mace, ya halatta ko bai halatta ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga wani sahabi ya kwanta a rubda ciki, ya tsawatar da shi cewa ya tashi, ya ce hadhihi daja'atul maghdubi alaihim, wannan ita ce kwanciya ta mutanen da Allah ya yi fushi da su, wato Yahudu kenan. Da haka bai dace ba ga musulmi mace ko namiji ya zo kwanciya ya kwanta a sifa ta rubda ciki. Duk da wancan hadisi da manzon Allah ya magana ya shafi namiji, to amma ga ƙa'ida kowane hukunci na musulunci duk abin da ya shafi maza ya shafi mata, illa ma dalla dalil ala takhsis. In ba mu samu dalilin takhsisi ba, ba za mu keɓance maza kadai ba. Wannan yake cewa wanda ake bin bashi bai samu yayi azumi ba dangane da abin da shi kuma dama hukuncin sa yana cikin masu ciyarwa, zai iya ciyarwa lokaci guda. Jiya mun faɗi wannan cewa lokacin da idan mutum zan ciyarwa ce a kansa zai iya ciyarwa ta kwana 30 lokaci guda ya halatta, in kuma yayi ɗaya ɗaya har sau 30 kuma shi ma ya halatta. Wannan kuma mutum ne yana cikin yara matasa sai ya fahimci sunna, don haka ya tsayar da gemu, kuma ana ganin shi yaro ne bai kai ya tsayar da gemu ba. To sai mahaifinsa yake zargin sa, yake faɗa masa bakar magana da yawan zagi, kullum yana ce masa ya zama ɗan izala. Ya kamata ya yi? Hakuri ya kamata ya yi, kuma ya yi lallashin mahaifinsa, kuma ya yi ta ƙoƙarin fahimtar da shi cewa shi yana ƙoƙarin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ne. Ya yi ta ƙoƙari wajen haka, don wani lokaci idan mutum ya fahimci sunna sai ka ga baya da haƙurin zama da mahaifansa ko kuma bin su a hankali har su gane, sai ya ɗauka cewa tun da dai addini yake kuma sunna zai tsayar, to zai iya yin fito na fito da su. Su kuma tun da ba su fahimta ba sai su ga cewa su suka haife ka, su suke da iko a kanka. Wannan sai kawo mummunar fahimta tsakaninka da su. To don haka abin da dai ya fi dacewa mutum ya bi su a hankali kuma yana musu addu'a har su fahimta. Wai mutanen da suke zuwa su canzo sababbin kuɗi daga baya kuma su zo suna sayarwa da mutane su, sai su baka naira 95 a madadin naira 100. Ya halatta ko bai halatta ba? Wannan riba ce ƙarara, don haka bai halatta ba. Duk wanda ya wannan ya tabbatar ya ci riba. Ubangiji ta'ala ko ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Riba haramun, dan haka ya kamata mutum ya nisance ta. Dukkan abin da yake jinsin sa ɗaya ne, musamman abin da ya shafi zinari da azurfa ko abin da yake a madadinsa. Don zinari da azurfa su ne asalin kuɗi, abin da yake a madadinsa yanzu da ake mu'amala da shi kamar naira ko dala ko sefa ko sterling pound da sauransu, ba shi halatta in baka 100 ka bani 95, sawa'un dala ce, naira ce, sefa ce, sterling pound ne, ba shi halatta haka. Dole in baka 100 ka bani 100, kuma ya zanto hannu da hannu, ba ga 100 na ba in an jima ka dawo ka karɓi 100, wannan ba shi halatta. Dole sai ya zanto Yadan bi yadan, yadan bi yadin ko mislan bi mislin. Duk abin da ya zama kishiyar haka to ya zama akwai riba kenan a cikin sa. Mutum zai iya yin amfani da man goge haƙora da burushi ya goge haƙoransa bayan yana cikin azumi. Zance mafi inganci yin hakan baya karya azumi, sai da abin da malamai suka ce mafi kyau ya nisance shi, amma baya lalata azumi. Duk abin da zai ɗanɗano akan harshen mutum ya furzar da shi ba tare da ya haɗe ba, ba tare da abin ya kai makogwaro ba, baya lalata azumi. Da haka ne ma Imam Bukhari babu akan haka, wato babin ɗanɗana miya ko kuma ɗanɗana wani abu da mutum yake so ya saya. Ya kawo asar na Abdullahi dan Abbas da ke cewa babu laifi ga mutumin da yake son ya sayo wani abu wanda yake da ɗanɗano ya ɗanɗana ya ji, sai dai kada ya bari ya kai makogaransa. Wato mutum ya je sayan zuma a kasuwa ya ɗanɗana ya ji ya furzar, ya je sayan maɗi ya ɗanɗana ya ji, in ya masa ya saya, in bai masa bai bari. Mace tana girki ta ɗanɗana ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, ko ta haɗa ko rodo ta ɗanɗana ta ji, wato suga ya ji ko bai ji ba, don ta ƙara ko ta rage. Amma kar ya kai makogaro kuma kar a haɗe, da mutum ya ɗanɗana sai ya furzar, wannan babu laifi. Imam Bukhari ya yi babu akan wannan a cikin kitabul siyam, don mai so sai ya je duba. Me ya haramci ko halarci na yin aikin kamasho? Me yana aikin da dan kamasho yake yi? Malam ba ka san aikin da dan kamasho yake yi? Ina ni da yadda na fahimci aikin kamasho in dai na kasa ne, wato ga wani yana da direba ne yana da mota, ya sa akan cewa za ta je Kano ko za ta je Bauchi ko za ta je Jos, sai kuma wani ya je neman masa fasinja har ya cika, ya karɓi kuɗin mutanen sannan ya kawo masa kuma sai ya sallame shi. Wannan shine kamasho? Eh, ya halatta, ya halatta yin wannan. Inda kawai zai zama illa ko inda illar take ka ce dole sai kayi mun ka masu. Idan wani direba ya zo yi tawaye ya ce shi zai nemo fasinjan sai sa da kansa, yan ka musu za su yarda? To wa yake ka yarda? Kaga su ba motar su bace ba, inda rigimar take kenan. Ta yadda su ba za su bari ni in zo na yau kai da lodi da kai da ba. Kila idan ma ne haka sai wannan ba ya zuwa gaba ba ta shi da zan je in samu fasinja, dai in kamar su suna da ƙungiyar su sun haɗe mun kai, duk inda naje ba zan shiga ba. To a nan gurin da illar take. Inda za a bari ƙofar a buɗe, wanda yake so a yi masa kamar a yi masa, wanda baya so kuma shi kenan yi da kansa, ai aiki ne, ko in yi da kaina ko in sa wani ya in biya shi, shikenan wannan babu laifi. Dan haka a siffar aikin yadda take babu wani laifi a ciki, amma dai wannan ƙa'idoji da aka sa na yadda dole sai an yi maka, to nan wurin akwai nau'i na musgunawa ɗan adam wanda bai kama baya cikin ƙarƙashin doka ta musulunci. Mutum ne ya aure bayan wata uku sai matar ta haihu. Ba ɗansa ba ne ba, don mafi ƙarancin lokaci da ciki yake a haife shi shine wata 6. Malamai sun yi istinbatin wannan ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, wato ɗaukar mutum a ciki da kuma yayi shi wata 30 ne. Idan ka haɗa wannan da faɗin Allah ta'ala wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a, wato iyaye mata da suka haifi ‘ya'yansu za su shayar da ‘ya'yansu nono har tsawon shekaru 2 ga waɗanda suke so su cika wa'adi da ake buƙata. To kaga da majmu'in ayatayn za ka yi istinbatin hukuncin. Idan ka ɗauki ɗaya ba za ta baka hukuncin ba. In ka ɗauki wa hamlu wa fisaluhu 30 shahra ba za ta baka ba. In ka ɗauki yurduna auladahunna hawlayn kamilayn ba za ta baka ba. Amma in ka haɗa su guda biyu sai ka ciro hukuncin a tsakiya. Domin idan har ya zanto cewa shayarwa ga lokaci cikakke shine shekara 2, shekara 2 ko wata nawa kenan? 24. A cikin wata 30 an ɗauki 24 ba saura shida ba, shida kenan suna da ciki. Wato mafi ƙarancin lokaci da haka duk mutumin da ya auri mace har ta kai wata 6 a gidansa zuwa abin da ya sama da wata 6, idan ta haihu baya da damar ya ce ba ɗansa ba ne, sai dai in zai yi li'ani. Amma duk mutumin da ya auri mace ba ta kai wata 6 ba, wata 5 ta yi ko wata 4 ta yi ko wata 5 da rabi ta yi ta haihu, to ba ɗansa ba ne. An gane ku? Don haka ballantana wata 3.
Wannan aure dai yanzu ya tabbata kenan aure ya mutu. In fasaka nika, domin daga lokacin da aka gane mace tana da ciki aka daura mata aure, ba aure, aure ya riga ya lalace da kansa, ba wai sai ya ce ya sake ta ba. Sai ta je ta haihu kuma idan ta je ta haihu daga baya dole sun ya aure ta sai zo ya aure ta. Amma dai wannan dan ba nashi ba ne ba, baya da haƙƙi akan sa, dukkan su ba su da haƙƙi akan juna tsakanin shi da wannan dan. Haƙƙi irin wanda musulunci ya faɗi. Akwai wani hadisi da a cikin kitabut tauhid da ya nuna Allah an ci Yahudawa saboda sun riƙe kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Shin wannan hadisi ya shafi Yahudawa ne kaɗai ko har kowa da kowa? Aisha matar Annabi ta nuna ya shafi kowa da kowa, domin hadisin Imam Bukhari ya rawaito ta sigogi daban-daban da lafuzza daban-daban. Aisha ta ce manzon Allah kafin ya mutu da kwana 5, sauran kwana 5 ya bar duniya, ba ya da lafiya, yana lulluɓe da mayafinsa. Idan an jima sai ya buɗe sai ce la'natullahi alal Yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa yahudu da nasara sun riki kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Sai ya lulluɓa, bayan an jima sai sake buɗe bargonsa sai sake faɗin wannan magana. Aisha ta ce yuhazziru ma sana'u, kamar yana jan hankalin mutane su kiyaye abin da Yahudawa din suka yi. Kaga wannan ya nuna ba wai labari ba ce ba, hikaya ce annabi ke yi, hukunci manzo Allah ke bayarwa. Hikayar munin aikin Yahudawa tare da ba da hukuncin cewa mu musulmi bai halatta mu wannan ba. Da haka dukkan masallaci da aka gina kabari a cikinsa ko kuma ko makabartar da aka je aka yi masallaci a cikinta ba shi halatta mutum ya sallaci. Manzo Allah ce la tusallu ila al-qubur wa la tusallu alaiha. Kar ku sallah kuna masu fuskantar kabari, kuma kar ku sallah akan kabari. Ina ba ta fahimta. Da haka ba shi halatta mutum ya yi sallah a dukkan wani masallaci da aka yi shi a makabarta, ko kuma dukkan wani masallacin da aka zo aka gina kabari a cikin don tunawa da mai shi ko wani abu makamancin haka, wannan bai halatta ba. Allah ya tsare mu. Wannan kuma addu'a yake roƙo cewa ko wani dan uwa daga nan gurin ya tashi zai je Kano sai ya hadari a mota, kuma har ya zanto gabansa yanzu ba ta aiki. A sanadiyar haka iyalinsa sun gudu sun bar shi, da haka yake roƙon addu'a ƴan uwa su taimaka masa addu'a Allah ba su lafiya. Muna roƙon Allah da kyawawan sunayensa da mafi kamalan sifofinsa Allah ya arzuta shi da lafiya. Shi da dukkan waɗansu ƴan musulmi da suka samu kansu a makamancin wannan hali, Ubangiji ta Allah ya warkar da su. Da haka za mu tashi kan aya ta 93, faɗin Allah ta'ala wa laqad ja'akum Musa. Sai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinat. Hakika Annabi Musa alaihi salam ya zo muku da hujjoji ko ya zo muku da ayoyi. Lafazin al bayyinat yana ɗaukar ma'anar hujjoji ko kuma ayoyi waɗanda ke jan hankalin mutane su gane gaskiyar cewa shi Annabi Musa ɗin manzo ne abin aike daga wurin Allah ta'ala. Ja'akum Musa bil bayyinat thumma ittakhadhtum al-'ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riki dan mariki bayan Annabi Musa ya yi tafiya don yayi munajati da ubangijinsa, wa antum zalimun, ku yahudu kuna masu zaluntar kawunan ku. Ana haka Ubangiji ta'ala ya jumlace waɗannan albayyinat, amma a wani wuri ya bayyana su, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Wani dole cikin jinsin bayyinat, kasancewar ga abin da ya zo da shi wanda ke nuna gaskiya ne shi manzo ne daga wajen Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya jarrabi mutanen da suka karyata shi da atufan, ambaliyar ruwa, aljarada, fari, alqummala, ad-dafadi'a, wadda ma'ayatu mufassalat. Duk wannan Allah ya jarrabe su da shi Dan ya nuna musu cewa Annabi Musa lallai manzon da wajen Ubangiji. Kuma lokacin da duk ɗaya daga cikin wannan abin ya zo, sai su je wajen Musa alaihi salam su ce ya roƙa musu Ubangiji, ya Musa da lana rabbaka bima ahida indaka la in kasafta anna ar-rijza la nu'minanna laka wa la nursilanna ma'aka bani Isra'il. Idan ya roƙi Ubangiji ko Ubangiji yayi abin sai su ba da gaskiya da shi dan kan garewa. To wannan su ne bayyinat. Thumma taqattum al-ibla min ba'dihi wa antum zalimun. Wa in akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alkawari da ku Yahudu, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka tuttuko dutse muka dora shi a saman ku, gashi ana riƙe da shi cewa idan ba ku yi imani ba za a sako shi ya faɗo a kanku. Muka ce da ku khudu ma atainakum bi quwwatin wasma'u, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, wato riko na yin imani da shi, sannan wasma'u ku ji ji irin na da'a da biyayya dangane da abin da ake karanta muku. Kalu, amma Yahuda sai suka ce sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba, wato mun ji amma ba za mu biyayya ba. Wa usribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, an riga an kinsa ko an sanya ƙaunar wannan dan mariki a cikin zukatansu, shine ushribu fi qulubihim al-ijla, ay fi qulubihim ibadat al-ijli ko hubb al-ijli, wato sai zanto al-ijl mudaf ne, mudaf ilayhi din mahzuf, huɗu al-mudaf wa uqima al-mudaf ilayhi maqamahu. Wannan yana da yawa cikin larabci. Bi kufrihim saboda kafircin. Qul, Allah yake kace da su, bi sama ya'murukum bihi imanukum, sir da irin abin da imanin ku ke umarta ku da shi na bautar dan mariki, in kuntum mu'minin, in ma da gaske ne ko mu'mini din ne. Wannan wani irin imani ne? Ya zama gurbataccen imani. Imani kamata yi wajaba yi ya mayar da mai shi ya zanto mai tauhidi, mai kaɗai ta Allah ba tare da ya sanya ma Allah kishiya ba. Bautar dan mariki ko ta ci karo da tauhidi, da haka ya zama gurbataccen imani ba imanin gaske ba. Sai Allah ta
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Qul ka ce da su in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah, idan har gidan lahira da ke wurin Allah ta zanto ya kasance khalifatan gare ku ne ku kadai yahudu min dunin nasu banda sauran mutane, fatamanna wal mauta, to ku gurace mutuwa mana, in kuntum sadiqin, in har da gaske ne ku masu gaskiya ne cikin da'awar ku. Don suna cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, wato ba wanda zai shiga aljanna sai su kadai, sai wanda ya kasance ba yahudu ko ba nasara. To kaga wannan da'awa ce irin ta su. Don haka Allah ce tilka amani yuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To tunda sun yi da'awar cewa aljanna ta su ce ta su kadai banda sauran mutane, sai Allah ce in kanat lakum, sai da su in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalifatan min dunin nas, in dai har gidan lahira din da ke wurin Allah ke bantacce ne gare ku ko yahudu banda sauran mutane, fatamanna wal maut, to ku roki Allah ya kashe ku mana in kuntum sadiqina, inda gaske. Sai Allah ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Walan yatamannahu, ba za su taɓa neman, ba za su taɓa burin su mutu ba abadan har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar. A larabci akan ce bima qaddamat yadahu ko bima qaddamat yadaka akan abin da mutum ya da gangan jikinsa gaba ɗaya. Amma kasancewar hannaye guda biyu suna da wato gudunmawa wajen dukkan abin da ɗan adam zai yi, Karɓa ko bayarwa da ayyuka da ɗan adam ke yi, to sai ake jingina aiki gare su ba tare da an jingina zuwa ga dukkan gangan jiki ba. An gane ko? Zalika ma qaddamat aydikum wa anna Allah bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. To haka nan gurin bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da azzalimai suke. A cikin suratul Jumu'a aka ce wala yatamannawnahu, a nan walan yatamannawhu, can an yi amfani da harafin la, nan kuma an yi amfani da harafin lan, wanda yake lan ta fi ƙarfi wajen kore zance sama da la, domin la tana iya kore abin da yake yanzu ne cewa ba haka ba ne ba, amma lan linafi sai fa'alu kenan, tana kore abu yanzu da kuma abin da zai faru a nan gaba. Da haka ita ce ablagu alfazin nafi a cikin dukkan lafuzza na annafiyu, lan ta fi kowace ƙarfi. To me ne hikimar a can a ce wala yatamannawnahu, a nan gurin a ce wala yatamannahu? A can gurin da awar wali ta kace suka yi. Qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'antum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Sai sun yi da'awar su waliyai ne. Kaji wai yahudu ne waliyai irin su. In sun yi da'awar ku waliyai ne fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin, sai Allah ce wala yatamannawna. Amma a nan gurin da'awar cewa aljanna ta su ce su kaɗai banda sauran mutane. Kowace da'awa daga cikin ƙarya ce, amma da Allah wacce ta fi girma, da da'awar su waliyai ne da da'awar cewa aljanna ta su ce su kaɗai? Wannan ta cewa aljanna ta su ce su ta fi ƙarfi, da haka sai aka amfani da lan wajen kore ta. Wallan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun zalimin. Amma tun da da'awar bata kai wannan girma ba, sai aka ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Ina fata an fahimta. Wato kowane lafazi a cikin Alqur'ani akan sa shi don ya ba da ma'anar da ta dace a wannan wurin. Da za ka cire shi ka sa wani, shi ka samu cewa ba su yi matin da kalmomin ba, ba su dace da juna ba. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min allazina ashraku. Wala tajidannahum, lalle za ka samu su yahudu, ahrasa an-nasi ala hayatin, su ne suka fi kowane mutum cikin mutane kwaɗayi akan rayuwa, su suka fi kowa son doguwar rayuwa. Wa min allazina ashraku, haka kuma su suka fi mushrikai ma son doguwar rayuwa. Yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikin su zai rinka fata, yana gorin, yana son law yu'ammaru alfasana, ina ma a rayar da shi shekara 1000. Haka bai yahudu yake so, shekara 1000. Shekara 1000 ai ka zama kaya, ka zama tsumma. Wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar, hakan ba zai nesantar da shi daga azaba ba ko da an rayar da shi din. A baka 1000, a ƙara ma wata 1000, ba zai hana dai mutuwa ta zo maka ba, ba zai hana azaba ta zo maka ba. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmudu. Dukkan dan da mace ta haifa, ko da kwanakin su sun yi tsawo, watan wata rana akan katakwaye za a ɗauke shi zuwa ina? Makabarta. Mutuwar kenan. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dukkan dan adam sai ya mutu, babu yadda ya iya, sai ya mutu. Wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Ubangiji ta'ala wato ainihin yana ganin abin da kuke aikatawa. Da yawa daga cikin malamai suka fassara basir sai alim, saboda suna ganin ba dukkan abubuwa ne ake gani ba, akwai abin da ido ke gani su, akwai abin da ilimi ke hango su. To amma da lafazin basir yana nuna gani kenan. In ma ko a hukuncin ku na yan adam ba komai kuke gani ba, to ganin ku kar ku kwatanta shi da ganin Allah. Ganin Allah babu abin da ke koyuwa a gare shi subhanahu wataala. Da haka basirin bima ya amalu. Ina fata an fahimta. Mu sake kallon ayoyin a karo na biyu. Ubangiji ta ala ce fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin, ku goraci mutuwa mana inda gaske kuke yi. Allah kuma ya ce walan yatamannahu, ai ba za su taɓa burin mutuwa ba. Bima qad abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Shin rashin burin mutuwa ya nuna mutum ba nagari ba ne ba?
Cikin nan wai so ya mutu? Ba mai son ya mutu a yau ko gobe ko jibi ko gata kai ko da shekara mai zuwa, wani baya son ya mutu. To rashin son mutuwa ya zama kenan rashin kirki. Gashi Yahudu an ce walan yatamannawna abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. To ai karewa wanda Allah yake cewa la yatamanna yanna ahadukum al-maut, kada ɗayan ku daga cikin ku yayi fatan mutuwa ta zo masa lidurrin nazala bihi, kawai dan wata cuta ta sauka a kansa. Fa in kana la muhala fa yaqul allahumma ahyini idza kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khayran li. Manzo Allah ce idan ma dole sai kai addu'a din, abin da ya kamata ka ce ya Allah ka rayar da ni in rayuwa ta ce za ta zama min alkhairi, ya Allah ka karɓi rayuwa ta in mutu in mutuwa ta ce za ta zama min alkhairi. Dan kai baka san menene zai zama maka alkhairi cikin biyan ba, sai ka bai ma Allah zabi. A sai kenan mu ba ma burin mutuwa. Inda ma'anar fatamannawul mota ku yi burin mutuwa in kuntum sadiqina, inda gaske ne ku mummunai ne, in wannan ma'anar aya take nunawa, ai da Yahudawa suna da dama su ce a to kuma mummunai ku yi burin mutuwa inda gaske ne, za mu yi burin mutuwa din. Kaga dole akwai iskali kenan a tafsirin, dole akwai iskali a tafsirin aya. Shi suka ce tamannau a nan wurin a tafsirin Abdullahi dan Abbas wato yana ɗauke da ma'anar al-mubahala ne. Menene mubahala? Mu yi wa juna addu'ar mutuwa mana, cewa ya Ubangiji ka kashe mara gaskiya ɗin cikin mu, daidai da irin mubahalar da aka sa manzon Allah ya tare da shi da Kirista waɗanda suka taho daga garin Najran suka yi masa tambayoyi a cikin masallacinsa, wanda a sanadiyyarsa aka saukar da Ali Imran tun da aya ta 1 har zuwa ta 80 da wani abu. Daga ƙarshe bayan duk an yi bayanin siffofin Annabi Isa kamar yadda suke, amma sun kangare sun ƙiji sun ƙi yadda, sai Allah ce fa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Dukkan wanda ya kare musu da kai, ya kare jayayya da kai a yau, bayan dukkan bayanin da kai sakamakon abin da Allah ya saukar maka na siffofin Annabi Isa, sai wani ce bai yadda ba, to kai da shi ku zo ku taru, ka kirawo dangin gidanka, ya kira dangin gidansa, ka kirawo matanka, su ma su kirawo matayensu, ku zo ku taru a wani fili, ku ɗaga hannu ku yi addu'a wa juna mummunar addu'a cewa ya Allah makarifin cikin mu Allah ka kashe shi a yanzu. Manzo Allah ya kalubalanci Kirista ya ce a zo a yi haka. Irin mabiya ɗin nan suka ce a fito mana, suka ce da manyan fada a fito a fito. Sai ce kai ba ku sani ba, duk al'ummar da ta yi taron alatsi ne ita da annabinta ba za ta dawo gida lafiya ba. Ku rabu da shi. Ba sai ta sun fita ba. Su malaman da suka san me suke, amma ko da mabiya irin yan wanda ake jan su a kife sai suka ce wai a fita a fita. To irin wata mubahalar da aka yi da Kirista ita ce kuma a nan wurin aka yi da Yahudu. Fatamannawul mota in kuntum sadiqina, ku yi addu'ar mutuwa mana cewa Allah ya kashe makareci tsakanin mu da ku in kuntum sadiqina, inda gaske ne ku yan aljanna ne ko aljanna ke bantacciya ce ta ku. Ina fata an fahimta. Ina ji idan muka yi wannan tafsirin sai mu fita daga wancan iskalin da za mu samu idan mun fassara ayar a wancan yanayin, musamman kuma idan muka nemi agaji daga hadisin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. A hadisin kai Musnad da Imam Ahmad daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Kale ya ce qala Abu Jahal, Abu Jahal ya zo wajen manzon Allah ce da shi, la in ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli inda al-Ka'aba la atiyannahu hatta ata'a ala unuqihi. Daga yau in na ƙara ganin manzon Allah ya zo ya yi sallah a ɗakin Ka'aba, to zan zo ni da kaina har sai na taka waye. Kala ya ce fa kala sai manzon Allah ya ce law fa'ala la akazatu al mala'ikatu ayana. In har ya zo zai wannan rashin kunya da rashin mutuncin a sarari, to mala'iku za su fito fili su danke shi kowa yana gani. Abu Jahal ko bai da ya zo yayi dan ya sa abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Wai kura mata sun gidan mai babbar sanda ku. Walau anna al-yahuda tamannaw al-mauta, Yahudawa da aka yi mubahala da su su zo su yi taron Allah ne su da manzon Allah in sun isa, da a ce sun yadda sun ansa wannan kira din, lamatu wa ra'aw maka'idahum fin nar, da nan take za su mutu a wurin kuma a nuna musu gurbin su dake cikin wuta da yake jiran. Walau kharaja alladhina yubahiluna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam La raja'u la yajiduna malan wala ahla. Dukkan mutumin da suka yadda suka yi mubahala da manzon Allah, inda sun fito sun yi mubahala din da shi, taron tsinuwa da juna su da shi, to da sun koma gida ba su sami gidajensu da dukiyoyinsu da iyalinsu ba, gaba ɗaya sun ƙone kurmus, Allah ya halakar da su. Ina fata an fahimta. To wannan shine sirrin da yasa suka ki ansa kira. Sai Allah ya ce walau yatamannahu, ba za su iya fitowa ai mubahala taron Allah su ne ba abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Wajen wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka samu yahudu sun fi dukkan mutane burin rayuwa, tsawon rai. Wa min alladhina ashraku, lafazin wa min alladhina ashraku tafsiri bi malamai suke masa. Tafsirin farko shine wanda na yi, wato yahudu sun fi dukkan mutane burin dogon rai, kuma sun fi ma mushrikai guri wajen dogon rayuwa. Ma'ana duk da mushrikai su ma suna da guri wajen doguwar rayuwa, ba sa son mutuwa, to yahudu sun fi su kan wannan. Wannan shine tafsiri na farko. Tafsiri na biyu suka ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati. A nan gurin jumla ta cika, cikakkiyar jumla. Wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana, sai zanto jumla ce mai zaman kanta. Kamar daga cikin mushrikai za a samu ko wanda yake son ina ma a rayar da shi shekara 1000. To kar ku manta mushrikai din fa sun shiga cikin ahrasan nasi, sun shiga cikin lafazin nasi a can gurin. To kuma a cikin sa an samu sun yi shekara 1000 a duniya. To yahudu kuma ya fi wannan mai son shekara 1000 din a duniya, shi kuma shekara nawa da su? Ina fatan kun fahimta. Ma'ana a wannan tafsirin na biyu, wato yahudu wato tsawon rayuwar tashi da yake so ba wai shekara 1000 ba ne, ya fi shekara 1000 ke. Tunda cikin mushrikai ma akwai mai son shekara 1000, to balantana yahudu kuma wanda su ne ahar nasi ala hayati, wanda annas nan akwai mushrikun da a cikin su gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimta. To amma dai da yawa daga cikin malamai sun furin jaye da tafsirin farko sama da na biyu. An gane ko? Don akafin da ke cikin wa minal ladzina ashraku ya fi ƙarfi saboda ce jumla ce musta'anafa. Sai Allah ce.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Hadisi ya tabbata daga Abdullah dan Abbas wanda Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad ɗinsa. Abdullah dan Abbas ce hadarat isabatu min al-yahud nabiyallah sallallahu alaihi wa sallam yawman. Wani adadin Yahudawa suka zo wajen manzon Allah wata ran, faqalu ya Abul Qasim, suka ce da shi ya Abul Qasim, haddithna an khilalin nas'aluka anhunna la ya'lamuhunna illa nabiy. Ba mu labarin waɗansu al'amurra da za mu tambaye ka wanda duk duniya ba wanda ya san su sai in shi annabi ne. Kala sai manzon Allah ce da su saluni amma shi ku tambaye duk abin da kuke so. Walakin ij'alu li zimmatallah wa ma akhadha Yaqub alayhi salamu ala banihi la in haddathtukum shay'an fa araftumuhu la tatabi'unni ala al-islam. Manzon Allah ce na yadda ku tambaye duk abin da kuke so, amma mu sanya alƙawalin Allah tsakanina da ku, kuma alƙawalin da Yaqub ya ɗauka shi da ƴaƴansa da ce ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mu sanya wannan alƙawarin tsakanina da ku, duk abin da kuka tambaye ni in har na faɗa muku haka ne yadda kuka buƙata, to ku yadda za ku bi kan musulunci. Qalu fa zalika laka, suka ce mun baka, mun yadda. Qala maza Allah ce fasaluni amma shi'tum, ku roki duk abin da kuke so. Qalu sai suka ce akhbirna an arba'i khilalin nas'aluka anhunna. Ga ababe guda huɗu, tambayoyi guda huɗu da za mu maka, ba mu labarin su. Na ɗaya, ayyu ta'ami harrama isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura. Wani abinci ne annabi Yaqub ya haramta wa kansa tun kafin saukar da at-taura? Da Allah ya ce kullu ta'ami kana illa li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin.
Dukkan abinci halal ne ga banu Isra'ilawa sai abin da Isra'il wanda shine annabi Yaqub ya haramta wa kansa tun kafin saukar da at-taura. To wani abinci ne ya haramta wa kansa kafin saukar da at-taura? Tambaya ta farko kenan. Wa akhbirna kaifa ma'ul mar'ati wa ma'ur rajuli, ba mu labarin bambanci tsakanin ɗigon mani na ɗa namiji da kuma na ƴa mace. Kaifa yakunu zakaru minhu, sai me ke sa a samu ɗa jariri namiji ko a samu jaririya mace? Ba mu labarin wannan. Kaga sun mai da manzon Allah wani likita. Wa akhbirna kaifa hadha an-nabiyyu al-ummi fi an-nawm, ba mu labari annabi na ƙarshen zamani da aka turo shi yaya halin sa yake a cikin barci, akwai bambanci da halin da yake ciki a farke. Sannan daga ƙarshe man waliyuhu min al-mala'ikati, wane ne yake zo masa da wahayi cikin mala'iku? Kaga tambayoyi guda huɗu kenan. Qala sai manzon Allah ce fa alaikum ahdullahi wa mithaquhu la in ana akhbartukum latatabi'unni latutabi'unni, lalle alkawalin Allah tsakanina da ku cewa in kun yadda na faɗa muku wannan za ku bi ni. Qala ya ce fa atawhu ma sha'a min ahadin wa mithaqin, suka yadda suka ansa wa manzon Allah bukatarsa. Qala sai manzon Allah ce fa anshudukum billazi anzala at-taurata ala Musa sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hikima cikin da'awar manzon Allah. Bai ce da su ina muku magiya da wanda ya saukar da Qur'ani akan Muhammadu ba, dan ba sai da shi ba. Sai ina muku magiya da wanda ya saukar da at-taura akan Musa. Yanzu shi da shi ba sun yi ittifaki ba, at-taura saukakken littafi ne, Annabi Musa annabi ba ne, akwai wata jariya a ciki. Sai ya fara muku bi tadarrus kenan, ta inda muka yi ittifaki kafin mu je inda muka yi saɓani. Hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaqub alaihi salam marida mardan shadidan wa tala saqamu? Kuna da masanar cewa annabi Yaqub yayi cuta mai tsanani kuma ya daɗe bai warke ba. Fa nazara la in shafahu Allah ta'ala min saqamihi la yuharrimanna ahabba ash-sharabi ilayhi wa ahabba at-ta'ama ilayhi. Sai yayi bakanci, ya ce in har Allah ya tayar da ni daga wannan cuta tawa, to abin da na fito cikin dangin abinci na haramta kaina daga yau na daina, abin da na fito cikin dangin abin sha na haramta kaina na daina sha. Wa kana ahabba ta'ama ilayhi luhmanul ibil, abincin da annabi Yaqub ya fito naman raƙuma. Wa ahabba sharaba ilayhi albanuha, abin da ya fito ko cikin abin sha nonon raƙuma din. Qalu, sai Yahuda suka ce Allahumma na'am, eh haka ne, nan kan kai gaskiya, abin da ka faɗa haka ne. Kala manzo Allah ce Allahumma shahad alaihim, ya Allah kai shaida na ce sun yarda haka ne. Fa anshudukum billazi la ilaha illa huwa, sai zai kara musu kalmar la ilaha illa huwa da zuba bita. Allazi anzala at-taurata ala Musa, hal ta'lamuna anna ma'a ar-rajuli abyad ghaliz wa anna ma'a al-mar'ati asfar raqiq? Shin kun san cewa digon mani na ɗaya namiji fari ne mai kauri, digon mani na ɗaya mace ruwan wato yalo ne, wato ruwan ɗorowa ne, sannan kuma siriri ne baya da kauri? Fa ayyuhuma ala kana lahu alwalad washabahu bi idhnillah. Dukkan wanda ya rinjaye dan uwansa to shi ke ɗaukan kamanceceniya. In ala ma'ur rajuli ala ma'il mar'a kana zakaran bi idhnillah. Idan dugon mani na ɗa namiji ne ya riga zuwa kafin na mace a wajen saduwa, za a haifi ɗa namiji. Wa in ala ma'ul mar'ati ala ma'ir rajuli, in ko dugon mani ya mace ya fara zuwa kafin namiji wajen saduwa, kana unsa bi iznillah, mace za a haifa. Wahayi kenan. Nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Wahayi kenan. In ba wahayi ba ya gane sallallahu alaihi wasallam. Wani likita ya je karantar da shi a wata jami'a ya je karatu, a wani department a faculty ya je karatu, ya yi bayanin da sai kwanan nan likitoci suka gano gaji karara. Qalu allahumma na'am, suka ce gaskiya ka faɗa, nan ma gaskiya ka faɗa. Qala allahumma ashhad alaihim, ya Allah ka shaida akan su cewa sun yadda gaskiya na faɗa. Fa anshudukum billazi anzala at-taurata ala Musa, hal ta'lamuna anna hadha an-nabiyya al-ummiyya tanamu aynahu wa la yanamu qalbuhu? Bambanci tsakanin wannan annabin da ke gaban ku da sauran gama garin mutane a wurin bacci, idansa ne ke yin barci amma zuciyarsa ba ta barci. Da haka duk abin da ya gani a cikin mafarki wahayi ne daga Allah. Shaytan ba da tasiri akan annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi cikin annabawa. Sauran mutane ko idan mai barci zuciyar mu ba ta yi barci, amma annabawa idan su a rufe amma zuciyarsa a buɗe.
Kun san cewa haka ne kamar yadda yake a cikin littattafan baya? Qalu Allahumma na'am, suka ce haka ne. Sai Allahumma shahad. Qalu, sai suka ce wa anta al'ana fa hadithna man waliyuka min al-mala'ika, abin da ya rage ba mu labarin wa yake zo maka da wahayi cikin mala'iku. Fa indaha nujami'uka aw nufariquka, to a nan ne za mu ba da gaskiya da kai ko muki. Qala, kaji yahudu ake gaba. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Sai ce fa inna waliyyi Jibril alaihi salam, mai zo mun da wahayi shine Jibril alaihi salam. Wa lam yab'ath Allahu nabiyyan qattu illa wa huwa waliyyu. Allah bai taɓa turo wani annabi ba face mala'ika Jibril ne yake zuwa masa da wahayi. Qalu fa indaha nufariquka, a nan za mu rabu da kai. Walau kana waliyuka siwahu min al-mala'ikati, inda a ce wani ne cikin mala'iku ba shi ba yake zo maka, lataba anaka wa saddaqnaka, da mun bi ka da mun gaskata ka. Qala, sai ya ce fa ma yamna'ukum an tusaddiquhu, me ya hana ku gaskata Jibril? Qalu innahu aduwwuna, wai mala'ika Jibril wai dan adawan, wai dan adawan ne. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce fa inda zalika qala Allahu azza wa jalla, lokacin ne sai Allah ya ce kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Qul ka ce da su man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya zanto abokin adawa ga mala'ika Jibril to sai dai ya mutu dan bakin ciki. Fa innahu, shi mala'ika Jibril din ne nazzalahu ala qalbika, ya saukar da wahayi akan zuciyarka. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Bi idnillahi, da izinin Ubangiji, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da yake ya gabace shi na littattafai shi alqur'ani. Wa hudan kuma shiriya ne, wa bushra sannan bushara lil mu'minin ga mu'mini. Kaga wato fassarar alqur'ani ba ta tafiya da sai ka hada da hadisin manzo Allah. Wannan dai yana ba mu misali ne, duk wanda yake son ya ci kasuwar tafsiri ya samu riba a cikin ta sai ya shiga cikin duniyar asar, riwayoyi, hadisan manzo Allah, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, sai kaga an sami dacewa da juna tsakanin abin da aya ke faɗa, hadisi na ƙara wayar maka da kai. Yanzu ba dan wannan hadisin ba za mu fahimci ayan ne yadda ya dace, amma hadisin sai ya fito mana da ita ta fito sarari, wanda Imam Ahmad ya ruwaito. A cikin nan gurin kaga manzon Allah na bayani, wato hadisin na nuna mana wadansu ababe guda biyu alal aqalli. Abu na farko cewa annabi wahayi yake masa, in ba haka ba ya gane tasirin kasancewar ɗa ya zama namiji ko ta zama mace a kawai wajen saduwa, cewa idan ɗaya daga cikin maniyin ɗan uwan juna ne ya riga zuwa sai ya ɗauki kamanceceniya ta fuskarsa, in mace to mace, in namiji ne sai ya kasance ya ɗauki ɗan namiji. Kamar da hadisin Bukhari ne, idza sabaqa ahaduhum al-akhar, ana ce idza ala ahaduhum al-akhar, yani bil ma'ana idan ɗaya ya rinjaye ɗaya, a can gurin ce idan ɗaya ya riga ɗaya zuwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, dan a ƙara nuna mana kangarewar Yahudawa, duk abin da za su maka alƙawari ƙarya suke. Mutanen da suke yau inda za su yarda da sun hutar da kansu a daina wani dukkan taron yarjejeniya da Yahudawa. Yare ɗaya suke ji shine yaren bindiga, yaren takifi. Amma wai yare na a tsaya a je Oslo, a je Madrid, a je ina ne, a je Camp David, a je Sharm el Sheikh a Egypt, a tattauna tsakaninsu da Falastinawa, a za a tabbatarwa da Falastinawa ƙasar su, Yahudu a tabbatar musu da ƙasar su, duk zancen banza ne, yaudara ce. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra. Haka Allah ya ce su ne wanda kai alƙawari da su, sannan kuma su warware alƙawarin a duk lokacin da kai ko so dubu kai sai kawo sai sun warware. Wa hum la yattaqun, kwata kwata fa hum la yattaquna, ba sa jin tsoron Allah wajen warware alƙawari. To kaga a nan gurin idan muka fahimci waɗannan ayoyin da siyasar Arafat sun fahimci wannan, su Sa'ib Quraiqat su wane ne shugabannin Falastina da sun huta. Dukkan wani taron sulhu da za su da Yahudu ƙarya ne, ba zai taɓa zama gaskiya ba, duk alƙawari sai Yahudu sun keta. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da Alqur'ani ke ba mu hoto na al'ummar Yahudu dan mu san yadda za mu zauna da ita a cikin duniyar mu ta yau. In mu'amalar rayuwa ta haɗa mu, mu san yaya za mu yi da su dan kar su kifa mu bai bai ba tare da mun fahimce su ba. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, dukkan wanda ya zanto abokin adawar Allah, abokin adawar mala'ikun Allah, shine wa mala'ikatihi wa rusulihi, ya zanto abokin adawar da tafi wato manzannin Allah waɗanda ya turo, wa Jibril wa Mikala, ya zanto abokin adawar mala'ika Jibril ko ya zanto abokin adawar mala'ika Mika'il, fa inna Allah aduwwul lil kafirin, to lalle Allah yana kin kafirai.
Wato abin da ayar take nunawa, duk makiyin mala'ika Jibril kafiri ne, to ko Allah na kinsa. Duk makiyin Mika'il kafiri ne, Allah kuma na kinsa. Haka duk makiyin littattafan Allah ko manzannin Allah, dukkan su waɗannan sun zanto ba mummune ba, kafirai kenan, Allah ko na kinsu. Shine abin da ayar take nunawa. Kaga mala'ika Jibril da Mika'il sun shiga cikin jerin wa mala'ikati, amma sai aka sake cewa wa Jibril wa Mikala, wato takhsis ba'da ta'mim kenan. Hada min bab zikr al-khas ba'da al-'am lil-ihtimam bihi. Akan ambaci abu cikin taro sannan a ware shi shi kadai dan a bashi wani mazidu inaya wa ahammiya, a nuna ƙarin muhimmanci da yake da shi. Mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il suna da ƙarin muhimmanci akan sauran mala'ika, to shi yasa sai aka ambace su cikin taro kuma aka ware su daban. Sai Allah ya ce
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Ubangiji ta'ala ke cewa wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, hakika mun saukar zuwa gare ka ayatin, waɗansu ayoyi bayyinat waɗanda suke bayyanannu. Wa ma yakfuru biha, babu wanda ke kafirta waɗannan ayoyi da muka saukar maka illal fasiqun, sai mutanen da suke fasikai, ma'ana sai mutanen da suke kafirai. Aw kullama ahadu ahadan, yanzu duk lokacin da suka kulla wani alƙawali su yahudu, nabadahu fariqun minhum, sai a samu wani ɓangare daga cikin su su warware wannan alƙawalin, su keta alfarmar alƙawalin, haka za su zama. Bal aktharuhum la yu'minun, bari da yawan su ba su da imani, don haka ba sa kimanta kowane alƙawali da za su yi, ko tsakaninsu da annabi ko tsakaninsu da dukkan wani mutum. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, yayin da wani manzo ya zo musu na musamman daga wajen Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musaddiqun lima ma'ahum, wanda yake gaskata abin da ke tare da su na littafin at-taura da Linjila. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitab Allah, sai wata tawaga cikin waɗanda aka bawa littafin suka watsar da littafin Allah wara'a zuhurihim, a bayan bayan su, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ma ba su da masanin littafin Allah suka watsar. Jefar da littafin Allah ba yana nufin sun ɗauke shi sun yi wurgi ba ne da shi, a'a sun ba shi muhimmanci, gashi a riƙe, kila an sa shi cikin kwaba, kila an sa shi cikin glass, an yi masa kawa, amma ba aiki da abin da ke ciki. Shine jefar da littafin Allah. Kar wani ya ɗauka jefar da alqur'ani na mutum ya ɗauke shi je jefa cikin dustbin ko ya jefar da shi a dushi ko wurin zubar da shara, ba wani bai da zo abin yin ado, mutum ya rubuta ayatul kursi yana ado da ita, ya rubuta kula'uzai yana ado da su a ɗakinsa kawai dan ado, da fenti mai kyau, ya nemi wani gwanin rubutu ya biya shi kuɗi mai yawa kawai dan ya ado da kulhu wallahu a ɗakinsa, ba tare da ya kudurce hakikanin ma'anarta da ke nuna ikhlasi da kaɗaita Allah wajen ibada a cikin zuciyarsa. Ya zama shirme kenan. Na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitab Allah wara'a zuhurihim ka'annahum la, ya zanto an jefar da littafin Allah kenan, kamar ma mutane ba su san littafin Allah ba ne ba. Sai Allah ke
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Wattaba'u sai suka rinka bin ma tatlu shayatin, abin da shaytanu ke karanta musu, ai ma tuhaddithu bihi shayatin wa ma tukhbiru bihi shayatin, abin da shaytanu ke labarta musu ala mulki Sulaiman, bisa ga mulkin Annabi Sulaiman, na labarin mulkin Annabi Sulaiman. Ma'ana Yahudu bayan sun jefar da littafin Allah bayan su sai suka bi abin da shaytanu suke karanta musu. Abinda ake nufi da shaytanu din shayatinul insi kenan, shaytanun mutane su ne muggan malaman su wanda suka koye musu gaskiya, suke faɗa musu tatsuniyoyi game da mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam. Ruwayoyi sun zo daban-daban a cikin littattafan tafsiri da waɗansu littattafai da suke da alaƙa da ruwaya ta fuskar tafsiri, kamar na Ibn Abi littafin Ibn Abi Hatim, kamar a cikin Hakim na An-Nisaburi, kamar Al-Wahidi fi asbabun nuzul ɗinsa, kamar da sauran littattafai dai waɗanda suka yi ta ruwaya daga Abdullahi dan Abbas da waninsu. Ruwaya wadda take da sanadi ingantacce cewa daga cikin malaman Yahudawa a lokacin Annabi Sulaiman an sami shaharan masu tsafi, an sami shaharan masu tsafi waɗanda suka rinka rubuta littattafai na tsafi da koyar da tsubbu da saddabaru. An fahimta ko? Dan suna ta'amuli da aljanu. A wancan lokaci sai Annabi Sulaiman ya har hada su gaba ɗaya, yasa aka ƙwace, tunda gwamnati na hannun masu tauhidi, ya ƙwace dukkan irin wannan littattafai na tsafi da littattafai na tsubbu da littattafai na saddabar da menene, aka tattara su gaba ɗaya sai sa a ƙarƙashin wani gadonsa sai ya koyi su, aka hana dukkan mutane yin wannan. To bayan shuɗewarsa, bayan shuɗewar zamaninsa, waɗansu suka zo, waɗansu suka zo bayansa, to sai shaiɗan ya je wajen malaman wancan lokaci na Yahudawa ya raɗa musu cewa shin kun san da abin da Sulaiman ya mallaki duniya da shi, ya mallaki mutane, ya mallaki aljanu, ya mallaki tsuntsaye da shi? Suka ce mu sani ba. Ce ku zo mu je in nuna muku. Sai je inda aka tattara waɗannan littattafai aka sa a cikin wani akwatin ƙarfe aka binne cikin ƙasa, ya tono musu, ya fito musu da shi. Yace duk abin da kuka Annabi Sulaiman ya mallaki mutane da shi da wannan lakanin ne. To shi ke tafi aka yi tarabawa hatimin Annabi Sulaiman, wane ne, wane ne, wane. Kasa yanzu ana kusa da yin zaɓe, duk ɗan siyasa suna so a ba su hatimin Annabi Sulaiman ko hatimin annabi wanda yake neman mata kuma ce a ba shi hatimin Annabi Yusuf saboda farin jini. Kattana aidiyahunna wa qulna hasha lillahi, wai shi ba idan an kalle shi a yanka hannu ana kallon shi. Wato yan tsubu sun iya yaudarar mutane, sai su kawo irin wannan karerai. To wannan abin sai malaman Yahuda suka riƙa yadawa, ai Annabi Sulaiman ba annabi ba ne ba, ai mai tsafi ne, ai da saddabaru, ai da lakani ya mallaki mutane. Shine Allah ya ce wattaba ummatatul shayatin, sai Yahudawa suka rinka bin abin da shaytanu suke karanta musu, wato abin da malaman su muggan malamai suke karantar da su ala mulki Sulaiman, bisa ga mulkin Annabi Sulaiman, cewa wai ba annabi ba ne ba, ai da lakani ya mallaki mutane ba da wahayi ba. Sai Allah ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakin shayatin kafaru, muggan malamai din da suka koyi gaskiya su ne suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihra, su suka riƙa koyar da mutane sihiri da tsafi da lakani da rufa ido. Ina fatan kun fahimta. Ka koyar da tsafi ya nuna kafirci kenan. Annabi Sulaiman bai wannan ba. Da Allah ya ce walakin shayatin kafaru, sai ce me? Yu'allimuna an-nasa sihra. Sai wannan nuna tsafi ko sihiri kafirci ne, mai koyar da shi kuma zai kafirta kenan. Walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra.
Wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut, ko babu wani abin da aka saukar akan waɗansu mala'iku biyu masu suna Haruta da kuma Maruta. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba wani abin da suka koyawa wani mutum na sihiri ko tsafi, hatta ya kula, ballantana ma su ce da shi, inna ma nahnu fitnatun fala takfur, mu ɗin nan fitina ne, da haka kada ka kafurta. Ina fata an fahimta. Wato haka bata faru wannan idan mun ɗauki ma a matsayin nafiya ce. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila wa ma yu'allimani, ba a saukar da wani abu ba kan waɗansu mala'iku da ke garin Babila da ake kira Harut wa Marut. A wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi masu matuƙar rikitarwa wajen tafsiri. Idan mutum ya duba tafsirin Ibn Kasir, ya duba tafsirin Qurtubi, ya duba tafsirin Ibn Jarir Tabari, ya duba tafsirin Fathul Qadir na Imam Shawkani, ya duba Fakhruddin Razi, ya duba littattafan tafsiri da yawa, zai maganganun za su rudarwa da mutum ƙwaƙwalwa har ya rasa rariya da zai tace su. Domin akwai ruwayoyi da ake jinginawa zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar. Sahabban nan guda uku akwai ruwayoyi da ake jinginawa zuwa gare su wanda ke nuna cewa a Haruta wa Maruta mala'iku ne guda biyu, waɗanda lokacin da Allah zai sanya annabi Adam ya zanto halifa a ban ƙasa suka yi inkari cewa ya Ubangiji, mu ne muka faɗa, Adam ne zaka sa wanda zai zo ya sako? Sai Ubangiji ta'ala ya ce da su, to ai su din ma na sa sha'awa ne a jikinsu, don haka suka yi sako. Ko mala'iku abin da ya sa ku sako ba, na zare sha'awa ta tare da ku, inda zan sanya sha'awa a jikin ku yadda na sa a jikin dan adam sai kun yi. Sai suka ce ba za su yi ba. Sai Ubangiji ta'ala ya sauko da su ƙasa, sai ya kimsa musu sha'awa irin ta dan adam. Farko abin da suka fara cin karo da shi, wata mace ta yaudare su, suka nemi su yi fasikanci da ita, ta ki. Sai ta ce sai sun yi bautar gunki, sai sun yi kisan kai, ko kuma sai sun sha giya, sai sun yi kisan kai, sannan ta yadda su yi fasikanci da suka ce su ba za su yi ba. Da ƙarshe dai suka matsa akan cewa sai sun yi fasikanci da ita, sai ta ce sai suka je suka yi shawara, suka ce to dai abin da yafi mu duba mu ga da kisan kai da bautar gunki da shan giya wanne yafi sauƙi? Sai suka ce to ya shan giya na yafi sauƙi. Wai sai suka sha giya. Da suka sha giya bayan sun bugu sai suka yi kisan kai, sai kuma suka bauta gunki, sai kuma suka zo ita kuma din suka yi fasikanci da ita. To waɗannan mala'iku guda biyu an sanya sha'awa ne a jikinsu har suka yi haka. Kuma abin mamaki shine waɗansu daga cikin marwaita sun inganta waɗannan ruwayoyi zuwa ga waɗannan sahabban. To sai dai ba zai zama abin mamaki ba jingina ruwaya zuwa ga sahabi ya ce kaza, ko da sanadin ya inganta, matsalar sai ta zanto shi wannan sahabin a ina ya samu, tunda shi maganarsa ba wahayi bace ba. Ina fata an fahimta. Idan abin da ya faɗa ya ci karo da zahirin Alqur'ani, ga mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun, ba sa sako, ba sa kaza. Sai wata ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ko daga wani sahabi sai suna sako, to kaga wannan ruwayar sai an caje ta sosai da sosai, sanadan wa matnan. A kalle ta fuskar sanadi, in ya inganta a duba matani akwai nakara ko babu nakara fil matan. Idan ya kasance akwai nakara a cikin matani, kaga sai a jingina ta gefe guda. Ba dan Abdullahi dan Abbas baya da matsayi ba, yana da matsayi, amma a cikin matanin ta akwai nakara, dan haka ba za a karɓa ba. Da maganganu masu yawa waɗanda suke wannan kaɗan ne na rawaito kuma ku daga ciki, amma dai daga ƙarshe har zuwa yanzu ne ban kai gacci na ƙarshen bincike na kan wannan ayar ba, amma dai abin da na nutsu da shi shine abin da wato maganar da take cewa waɗannan Haruta wa Maruta ba mala'iku ba ne ba, ba mala'iku ba ne ba, waɗansu mutane ne guda biyu a garin Babila cikin ƙasar Iraq wanda suke bayyana wa mutane su ingantattun mutane ne, salihan mutane ne, suna koyar da mutane tsafi. To amma kuma dan dabara in za su koya maka za su ce da kai mu din ma abin da kaga muna yin wannan taimako ne, in ba dan ka zo neman taimako ba za yi, in ka zo maganar kana bukatan ka sihirce wata mace ce, to sharadin shine kar ka sihirce kowace sai wanda zaka aura, kar ka sihirce matar wani. Duk yan tsafi a yau ba sa irin wannan yan dabo. In za a baka wata laya ta rufa ido ko kuma ta wani, sai a ce to amma fa sai fa in za ka yi ne dan ka gudu daga sharri, kar a ganka idan yan fashi sun tare ka, amma kar ka yi amfani da sojan ka yi abu kaza. Sun san ƙarya ne wannan sharadin da za su baka, ba za ka iya kiyayewa ba, amma dan su nuna wai su masu tsoron Allah ne, sai wannan ya sa a ƙara nutsuwa da su, sai a riƙa karɓa, amma ba wajen suna jin tsoron Allah ba. Hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun fala takfur.
Malaman da suka tafi kan wannan suka ce Harut wa Marut ba mala'iku ba ne, waɗansu mutane ne guda biyu. To amma saboda salaha da suke bayyana da ita, suna nuna su nagari ne, su mutanen kirki ne, har ma mutane suka riƙa kwatanta su da mala'iku. Da haka sai aka sa musu suna mala'iku din da lafazin Qur'ani, sunayen da mutane suke ba su kenan, ba wai Allah ne ya ce su mala'iku ba ne. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah ya sanya gumaka da suna alloli, sunayen da masu su suka ba su ba wai shine ya rada musu suna alloli ba a cikin Alqur'ani. Ina fatan kun fahimta. Shine ma unzila alal malaikaini Babila Harut wa Marut. Abinda zai ƙara nuna maka wannan qira'ar da take cewa ma unzila alal malikaini. Kaga in ka ɗauki qira'ar al malikaini, wato masu mulki guda biyu kenan, wanda ya nuna bil adama ne ba mala'iku ba ne ba. Bi Babila, a garin Babila, Harut wa Marut. Ina fatan kuna fahimta da kyau. A taƙaice dai ku je ku ƙara nazari, ga references na baku, ku duba Ibn Kasir, ku duba tafsir Ibn Jarir Tabari. Amma wannan magana ta cewa al malakaini ba mala'iku ba ne ba, ku duba cikin Mahasin at-Ta'wil na Jamaluddin al-Qasimi, yana daga cikin muhaqqiqun cikin malaman tafsiri alladhina jama'u bayna at-tafsir bil ma'thur wa at-tafsir bil ra'yi. Wato tafsiri ne mai yanci wanda bai kudundunu ƙarƙashin lema wata mazhaba ba, shi yasa sai yake da yancin tunani da yancin bincike da yancin kawo zantuka. Sannan kuma da yake yana da background akan ilimin hadisi, sai yake tacewa na Isra'iliya da wanda ba su ba. Yana da kyau ƙwarai Mahasin Ta'wil na Jamaluddin Al-Qasimi, ko wanda aka fi sani da suna Tafsir Al-Qasimi. Bayan din na baku wannan a taƙaice, sai mu koma kan ayar. Wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harut wa Maruta wa ma yu'allimani min ahadin. Ba wani wanda suka koya wani abu su waɗannan mala'iku, in ma mun ce mala'iku ne, ko kuma in mun ce Haruta wa Maruta ɗin nan wato a mutane ne guda biyu ba mala'iku ba, sai ya zanto wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Ba abin da aka saukarwa waɗansu mutane da ake dawar mala'iku ne guda biyu a Babila da ake kira Harut wa Marut, ba saukar musu da komai ba na wahayi. Duk abin da suke faɗa ƙarya ne. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa koyar da mutum wani abu hatta ya kula, har sai sun ce da shi inna ma nahnu fitnatun, mu fa fitina ne. Wato wannan yaudara ce tasu cewa ka yi amfani da wannan abin ta hanyar da ta dace, kula ta kafir, kar kai kafirci. In za ka yi amfani da wannan lakani ta hanyar kirki to gashi, amma in za ka yi ta hanyar zalunci mun bai yadda ba, fala takfur. Fa yata'allamuna minhuma, sai mutane su riƙa koyo a wurin su ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, irin abin da za su raba tsakanin mace da mata da mace da miji da shi. An gane ko? Na sihiri, raba mutum da matarsa, ko dai a kashe auren, ko kuma ya kasance an raba su ta yadda shi ba za ita ba za ta yadda da shi ba ya kusance ta, ko shi ba zai yadda ya kusance ta ba. Duk ana yin wannan, masu sihiri duk suna yin wannan. Shine ma yafarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrin bihi min ahadin. Amma su masu sihiri ba su isa ba su cutar da wani da wannan sihirin nasu illa bi idnillah, sai da izinin Ubangiji. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Su ko mutanen da suke koyan lakani da sihiri a wurin masu shi, suna koyan ma yadurruhum, irin abin da zai cuce su a addinin su da rayuwarsu, wa la yanfa'uhum, ba zai taba amfana su ba. Wala qad alimu, hakika sun riga sun sani cewa lamanishtarahu, dukkan wanda ya riƙe hanya ta tsafi ko lakani a matsayin abin da zai rayu da shi, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba da rabo a lahira. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusuhum, til da abin da suka fanshi kawunan su da shi na wannan aiki mummuna na sihiri ko tsafi, law kanu ya'lamuna, inda sun kasance suna da sani. Walau annahum amanu, inda ce za su yi imani da Allah cikakken imani, wattaqau, kuma su yi takawa su tsare dokokin Allah, lamasubatun min indillahi khair, da lada da za su samu a wurin Allah ita ce mafi alkhairi, law kanu ya'lamuna, inda suna da sani. Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, Ku daina cewa ra'ina lokacin da kuke ɗaukan karatu ko darasi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun kasance in suna tare da annabi yana karantar da su waɗansu ayoyi na alqur'ani, in an je wani adadi da suke ganin ya isa sai su ce ra'ina, suna nufin unzurna ko intazirna ko ya isa haka, haka kalmar take nufi. To su kuma Yahudawa sai suka riƙa ribatan wannan kalma saboda tana da ma'ana guda biyu, ma'ana mai kyau da kuma ma'ana mara kyau. Kyakkyawar ma'anar ta shine ra'ina da ma'anar dan jira mu haka ko saurara mana ya isa haka, ma'ana sai mun riƙe wannan sannan a dora mana. Ma'anar ta biyu ya wawan cikin mu ko dolan cikin mu. Mummunai in sun faɗe ta da nufin a saurara mana ya isa haka, sai su yahudu su rinka faɗanta suna nufin zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kan garewar yahudu. To sai ne sai Allah maɗaukaki ya hana mummunai yin amfani da wannan kalma mai ɗauke da ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau. Yace la taqulu ra'ina, da dai ku da cewa ra'ina in kun zo ɗaukan darasi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qulu unzurna, ku riƙa cewa unzurna, ma'ana dan jira mu haka. Sai aka ba su kalmar da ba ta da wata ma'ana sai ɗaya kuma kyakkyawa, unzurna, a jira mu haka ya isa, kar a ƙara mana sai mun riƙe wannan a madadin ra'ina mai ɗauke da ma'ana biyu. Wasma'u, kuma ku saurari da abin da za a faɗa muku. Walil kafirina azabun aliyyim, lalle kafirai suna da azaba wadda take mai radadi. Wato kamar yadda Allah ce min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa yaquluna sami'na wa asayna wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. A can ma suratul nisa'i sai ta kawo a madadin su ce ra'ina, ina ma su ce unzurna, da hakan suka fada lakana khairan lahum wa aqwam, da ya fi alkhairi kuma ya fi zama daidai sama da kalmar ra'ina wadda ke ɗauke da ma'ana wadda take mara kyau. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi, wato kafirai daga cikin ahli kitab wal mushrikina, su da mushrikai, ma yawaddu dukkan su ba sa son an yunazzala alaikum, a ce za a saukar muku min khairin min rabbikum, wani alkhairi daga wurin Ubangijinku. Wato kyashi suke wata aya ta sauka ku yi aiki da ita, su ko ba su yi imani da ita ba, ballantana su yi aiki da ita. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, Ubangiji na ke bantar wanda ya ga dama da rahmarsa. Wallahu dhul fadlil azim, kuma Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne wanda yake mai girma. Kafin mu bar waɗancan ayoyi na sihiri, ya kamata mu sani cewa wata jumla takaitacciya da ya kamata mu ƙara don ta haɗu da wancan aya, sihiri gaske ne. Abinda nake nufi da gaske, yana da tasiri idan an yi wa mutum shi. Za a iya maka sihiri ya kama ka. Nassoshi na shari'a sun nuna haka. Inkarin cewa babu sihiri a duniya ko kuma sihiri baya da tasiri, wannan bid'a ce wanda suka fara kirkiro ta a duniya mu'tazilawa. Amma nassoshi na shari'a sun tabbatar mana cewa akwai sihiri kuma yana da tasiri. Da haka zan karanto mana hadisi da za mu cike da shi wanda yake cikin Sahih Bukhari, wanda aka karbo daga ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Tace sahira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajulun min bani Zurayk yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam. Wani mutum cikin kabilar Bani Zurayk da ake kira Labid ibn al-A'sam yayi wa manzon Allah sihiri. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'an wa ma fa'alahu. Har sai manzon Allah sai ya riƙa ganin kamar yayi wani abu alhalin bai yi shi ba. Hatta idza kana zata yawmin, har wata rana, aw zata lailatin, ko a wani dare, wa huwa indi, Aisha tace a wannan daren yana daki da, lakinnahu da'a wa da'a, sai dai bai yi barci ba, yayi addu'a yayi addu'a, thumma qala, sannan ya ce da ita, ya Aishatu, ya ki Aisha, asha'arti anna Allah aftani fi mastaftatuhu fihi, shin kin ko fahimci cewa Allah ya bani fatawa, ya bani ansa cikin abin da nake cikin sa ɗin nan, wanda zan yi abu in ji kamar ban yi ba, ko wani lokacin ban yi ba in rinka ganin kamar na yi. Yace atani rajulani, waɗansu mutane sun zo min guda biyu, fa qa'ada ahaduhuma inda ra'si, ɗaya ya zauna a daidai kaina, wal akharu inda rijli, ɗaya a daidai kafafuna. Fa qala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗaya daga cikin su ya ce wa ɗan uwansa, ma waja'ur rajuli, bawan Allah nan me ya shafe shi ne, menene cutarsa? Fa qala, sai ɗayan ya ce, Maqbubun, ai an yi masa sihiri ne, ai an yi masa sihiri ne. Wato suna magana manzon Allah na cikin barci, kar ku manta idanunsa ke barci amma zuciyarsa kamar da muka faɗa da sai ka hada da wannan. Sai suke magana, wannan maganar hikimar dai shi yaji. Suka ce ai maqbubun. Qala sai ce man tabbahu, wani ne masa tsubbu? Shine fa muke cewa tsubbu da Hausa, kar ku ɗauka wani abu ne daban, amma sai sama tabbahu. Qala Labid ibn al-Asam, ya ce shine Labid ibn al-Asam. Qala fi ayi shay'in, da me da me ya ɗauka yayi masa sihiri din ko tsafi din? Qala fi mishtun wa mushafa, ya ce ai abin da ake tsefe kai da shi kun sa ne, da kuma inda ake ajiye kun cikin jakar da ake ajiye su aka ɗauka aka yi amfani da su. Wa aina huwa, ina aka yi wannan sihirin aka sa? Qala fi bi'r Zarwan, a cikin wata rijiya a cikin Madina da ake karanta bi'r Zarwan, rijiyar Zarwan. Fa ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi nasin min ashabi, sai manzon Allah ya je wurin wannan rijiya shi da wani adadi na sahabbansa. Fa ja'a fa qala ya Aisha tu, ya ce ya ke Aisha, ka anna ma'aha nuqa'atul hinna, ai idan kin ga ruwan wannan rijiyar kin ce lalle aka kada aka sa a ciki, saboda wannan abin da sihiri da wannan bai hudan yi. Wa ka anna ru'usa nakhliha ru'usu shayatin, dabinan da ke kusa da wannan rijiyar wanda ake shayar da su da ruwan rijiyar, idan kin gansu ƴaƴansu kan ko kuma kawunan dabinan kin ce kan aljanu ne, ba kin gani. Qultu, Aisha tace sai nace ya Rasulullah afalasta kharajtahu, ina ma ka je ka tono abin tsafin mana ko ka kona shi ko ka jefar. Qala sai ce qad afani Allah, Allah ya riga ya warkar da ni, fa karitu an usira ala an-nas fihi sharra, da ka sai ga bai dace ba kar in tono shi kuma in hada husuma tsakanin mutane ko kuma in tono wa mutane sharri. Dan idan aka tono shi mutane suka ga yadda aka yi saune ce bari zai jarraba ya gani shi ma zai yi ko ba zai yi ba. Sai annabi ya ƙyale shi yadda yake dan ya tsare tauhidin mutane. Fa umira biha fa dufinat, sai manzo Allah ya umarni cewa a cike wannan rijiyar, sai aka cike ta ba ƙara amfani da ita ba. Wannan hadisin yana cikin Bukhari. A waɗansu ruwayoyinsa da ke cikin Muslim an nuna saboda haka ne aka saukarwa da manzon Allah qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, wanda su ya karanta sai ya kasance sihirin ya warware da aka yi masa, ya dawo ya zama yadda yake. Sannan kuma sai ya kasance tun daga lokacin annabi yana karanta su in zai kwanta barci, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, kafa uku uku ya tofa a tafukan hannunsa ya shafe duk inda ya samu damar shafawa a jikinsa, kuma ya nuna mai yin hakan sihirin da za a yi masa da izinin Allah ba zai ci nasara a kansa ba. To kaga abin da wannan ke nuna wa yiwuwar sihiri. Da haka inkarin sihiri bid'a ce. Kar mutum ya ɗauka cewa yayi inkarin sihiri kamar wato tauhidi yake so ya tabbatar. Dan waɗansu har suna ɗaukan umumin faɗin Allah ta'ala wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Wannan alfalahu ba ranar tashin kiyama ba ne ba. Alfalahu a ranar tashin kiyama ne. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Ma'ana a can ne mai sihiri ba zai ci nasara ba. Amma a nan gidan duniya idan Allah ya ga dama sai ya kasance sihirin da ya maka yi tasiri a kanka dan ganin damar Ubangiji. A nan gurin sihirin kaɗai ne baya tasiri da kansa sai da izinin Ubangiji. Shi ne abin da aya take nufi da cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Su masu sihiri bai su isa su cutar da wani da sihirin su ba sai da izinin Ubangiji. Da haka idan kana jin tsoron sihirin masu sihiri sai ka karanta waɗannan qula'uzai da qul huwallahu ahad da sauran su ayatul kursi su amanar rasul, sannan wannan sai zama maka garkuwa, duk sihirin da za a maka da izinin Ubangiji ba zai ci nasara a kanka. In ka ga sihiri ya ci nasara a kanka, ko dai Allah ya so jarrabe ka dan ya rage maka wato zunubin ka kai kanka a nan gidan duniya waɗansu zunubai da kake baka sani ba, ko kuma kai kanka baka da ganuwa da kake baka da tsaro, ko kai kanka dama dan bid'a ne ba dan sunna ba ne ba. Ba wanda sihiri ke saurin hudawa a duniya irin dan bid'a. Yanzu ɗan bid'a sai su yi wa junansu sihiri sai ya kama, sai su yi wa Ahlus sunna sai su ga yaki huda shi. Ne ba masu sihiri ba abin da ba sa faɗa, ko a Kano ko a Maiduguri, ai sai an gaba nan wani, ai daga bana an gama da wani, ai wani kuje ya wani ya mutu, ai wani. To shi ko ɗan suna yana da garkuwa ta kula'uzai, ta ayatul kursi, ta amana rasul, ta karatun alqur'ani, ta yawan saukar alqur'ani, ya karanta ya sauke, ya karanta ya sauke, yana tafiya a mota, yana tafiya a ƙasa, da rana a cikin sallah. To mutumin da yake da wannan yana da garkuwa. Sai masu sihiri su taru, masu irin yasin mai riba, masu wane ne. Wallahi ina faɗin wannan ba wai dan alfahari ba, dan kai da kake jin tsoron irin wannan shirme kake jin tsoro, bai kamata ka ji tsoron su ba, ba abin da za su iya maka.
Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Wallahi idan ka riƙe Allah ka riga ka huta da komai. To da haka kuskure ne mutum yi inkarin sihiri, kamar yadda kuma kuskure ne mutum ya ɗauka sihiri yana da tasiri da kansa ba da izinin Ubangiji ba. Lalle akwai sihiri kuma yana da tasiri, amma sai da izinin Ubangiji. Shine Hafizul Hakim yake cewa wasihru haqqun wa lahu ta'thir lakin bima qaddarahu al-qadir. Yace sihiri haƙƙo shi kuma yana da tasiri, amma sai in Allah ya kaddara.